Farfesa MT Ladan ya karɓi karramawa ta NILDS daga alƙalin alƙalai ta Najeriya, wato mai shari'a Kudirat Kekere Ekun, a ranar 2 ga watan Disambar 2025. A wani gagarumin taro da ya haɗa ɗaukakar ilimin shari'a da kima ga ƙasa a Abuja a ranar Talata 2 ga watan Disambar 2025. Cibiyar nazarin manyan hukumomi na fannin shari'a, wato NILDS, ta miƙa lambar girmamawarta mafi daraja ga ɗaya daga cikin fitattun masana shari'a a Najeriya, wato Farfesa MT Ladan. Bikin, wanda aka gudanar da shi a sanannen wajen nan wato SM Yar'adua Center da ke Abuja, ya ƙara samun armashi da halartar alƙalin alƙalai ta Najeriya, mai shari'a Kudirat Kekere Ekun, wadda da kanta ta miƙa lambar girmamawar. Wannan ba kawai bikin bada lambar yabo ba ne, illa kuwa shaida ce mai ƙarfi ta rayuwar sadaukarwa ga ilimi da tasiri da ya sauya al'amura a fagen shari'a. Farfesa MT Ladan ginshiƙi a harkar ilimin shari'a, kuma marubuci mai tasiri a fannoni irin su dokokin muhalli, dokokin haɗin kan Afirka, dokar ƙasa da ƙasa, jurisprudence, dokokin makamashi da ICT, tallafin jin kai da dokokin kwatanci. Ya tsaya tsakiyar yabo, girmamawa da godiya, tare da ɗaukakar matsayin babbar mai shari'a da ke nuna mahimmancin wannan liyafa. Jawabin babbar mai shari'a ya ƙara nuna dalilin da ya sa aka zaɓi honoraries irin su Farfesa Ladan, saboda gagarumin tasirin da suka yi wajen haɓaka dokokin Najeriya, ilimin shari'a da gyaran ɓangaren adalci. Lambar girmamawar NILDS ana tanadar ta ne domin mutane da suka nuna ƙarfin jagoranci tare da yin manyan bincike ko rubuce-rubuce da suka ƙara haske wajen ci gaban harkar shari'a. Zaɓen Farfesa Ladan, wanda Majalisar Ƙoli ta cibiyar ta amince da shi, ya fito ne daga shekaru masu yawa na binciken da ya kafa tubali, littattafan da suka yi tasiri da kuma rawar da ya taka wajen horar da manyan malamai da lauyoyin Najeriya na wannan zamani. Taron, wanda ya samu halartar alkalai daga kotun ƙoli, sanannun lauyoyi wato SANS, manyan malamai da manyan jami'an gwamnati, ya kasance abin tarihi da ya dace da irin wannan daraja. An cika ɗakin taron da girmamawa, nutsuwa da kuma murna ta ilimi. Ga masu kallo kuma, hoton da ya bayyana lokacin da babbar mai shari'a ta miƙa lambar girmamawa ga Farfesa Ladan ya zama tamkar alamar miƙa tutar hikima daga al'umma zuwa ga ɗaya daga cikin fitattun masana, tare da ƙarfafa dangantaka tsakanin zurfin ilimin jami'a da ingantacciyar tsarin shari'a mai mai da hankali kan ci gaba. A jawabin karɓarsa, Farfesa Ladan cikin tawali'u ya miƙa wannan girmamawa ga ɗalibansa, abokan aikinsa da kuma ga gwagwarmayar neman adalci ta hanyar doka, a cewarsa. Wannan na zo muku ne daga Umdaz Online.